Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma sannan mu da sake kasancewa tare cikin wani sabon shiri na Maraicen Kura. Tsakar dare Maraicen Kura, kamar yadda kuka sani, shiri ne da ke yin duba ga kulle-kulle na siyasa da kuma ilmantar da ku kan sirrikan da ke kai komo a cikin wannan da'ira. Wanda baƙonmu ba baƙo bane a wurin da yawa daga cikin ku, musamman masu bibiyar wannan kafa tamu. Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso jigo ne a siyasar Najeriya ta Arewa kuma a jam'iyyar APC da ke mulkin wannan ƙasa. Kana guda ne cikin jagorori na hukumar nan ta raya kogunan Haɗeja da Jama'are. Honorable Musa Ilyas Kwankwaso, a madadin masu kallo muna maka marhaba.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sunana Ibrahim Ishaq dan Uwarno, kamar yadda aka saba, don Allah a biyo mu don jin yadda shirin zai kasance. To Honorable, muna maka barka da shigowa a karo na biyu.
Na'am.
Wadda a halin da siyasar ƙasa take ciki a baya-bayan nan, za mu iya cewa jam'iyyar ku ta APC kun matsa ƙaimi akan dole sai kun tallata ta, talakawa sun yarda da ita. A lokacin da talakawa da yawa su kuma suke kokawa cewar jam'iyyar nan fa ba abin da ta kawo musu sai matsaloli. Na ga har an yi kwamiti, ko in ce majalisa kuka yi ta masu mukamai na gwamnatin tarayya da ke jihar Kano domin niyyar tallata ita wannan gwamnati. Ta ina za ku fara?
To, na farko gyara kaɗan zan yi kafin ansa. Ai da yawun talaka kake magana. Ni kuma duk inda na shiga talaka sha suke a zaɓi Tinubu, a zaɓi Tinubu, a zaɓi Tinubu.
Talakawan?
Ƙwarai kuwa, nan Kano siya.
Honorable yana shiga cikin talakawa dama?
Ƙwarai ma kuwa. A wajen mai shan shayi zan hau babur in zaga da daddare, baka san ni ne ba, da ƴar ƙaramar riga, in ji me yake faruwa. Amma idan ka ɗauko ɓangaren wayanda suke da adawa, ba abin da ba za su faɗa ba. Ai an faɗa abin da ya fi wannan a baya. Amma dai ina tabbatar maka ba wanda za mu tursasa. Kyawawan ayyuka na mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sai su sa in Allah ya yarda a zaɓe ko mu ci zaɓe lafiya lau.
Wato kuna da wannan tsammanin?
Ƙwarai kuwa. Ko dar ai na shayi yau na fara, shekara nawa muna buga da ku?
To amma honorable, tunda ka ce kana shiga cikin talakawa, ya kyauta a ce ka jiyo masu koke-koke kan matsalolin da ake kokawa da su.
To Ba a ce ai ba a kuka ba. Duk inda aka ce da kai an yi gwamnati, a dama da sai ka samu matsala kuma ka yi kuka. Kuma da ai kaga doke-doke ake yi. Siyasun baya irin na NPN da PRP da aka yi, baka da kafar yaɗa labarai irin taka wadda za a saka ka miliyoyin mutane su gani a ƙasar waje a ko'ina. Garau ka faɗi kukanka, ka dai gama faɗanka a nan. Da gora ake ɗauko a yi ta duka, a yi ta sare-sare. To yanzu kaga babu faɗin faɗa ce. Kai ka faɗo naka ka ce da ra'ayin talakawa, ni ko faɗi na ce talakawa ni ma masu ra'ayin Tinubu za a ci zaɓe kuma su suke da rinjaye. Shikenan.
Ikon Allah.
Na'am.
To su kuma waɗanda suke tada ƙayar baya cewar ba a isa a shigo lungunan su ma a tallata musu jam'iyyar.
A wannan ai an daɗe ana yi.
Musamman ma yankunan da ake fama da matsalar
Na gaya ma na ce da kai ni ina tabbatar maka wannan abu ya faru tun lokacin Goodluck shekara 14. Magana ta tsaro ba na zurfi a kanta, amma dai ina so in sanar da kai cewar ai an daɗe ana wannan propaganda. Duk sanda zaɓe ya zo, na gaya ma, sai an ɗauko yaƙi ma na Ukraine ko na Iran, sai a ɗauko hoton a jona a ce gashi an kashe mutane a arewa, gashi an yi kaza, gashi an yi, ba abin da ba za a yi ba idan zaɓe ya zo. Amma dai mu abin da muke cewa, duk abin da ya faru ga shugaban ƙasa mai girma Bola Ahmed Tinubu da Kashin Shatima, 'yan Najeriya ne kuma musulmi ne, kuma dukkaninsu ba wanda zai so a ce an samu rashin tsaro, kuma suna iya bakin ƙoƙarinsu. Kuma kamar inda na faɗa kullum zan maimaita, shugaban ƙasa fa shi abin da zai shine kirawo jami'an tsaro masu ruwa da tsaki, masu bindiga, wanda za su ba da umarni, ya ce me matsalar ku? A ce kuɗi. Me matsalar ku? Makamai. Me matsalar ku? A mota wadda za a yi mai wadda ake cewa tankan yaƙi. Duk mai girma shugaban ƙasa ya saya, amma da wahala kaga mutane sun fito suna wannan maganar a gidan rediyo a ce an sai kaza, an sai kaza. Na gaya ma na ce da kai abin da aka fi yaɗawa a ce breaking news, shari. Amma duk abin da kai na alkhairi wanda gwamnati take yi, idan kai magana sau ɗaya an daina ma magana. Na ma kawo misali da 'yan makarantar Oyo da aka ceto su kwanan nan, 'yan kusan wata ɗaya ko biyu. Kullum sai ka ji an ce an kama, har wani aka ce ma yayi waƙa cewa a fusu ko da 'yan Najeriya ko tunda ni kaga ba dan social media bane, ba kuma mai bin harkar waƙe bane, amma na gani har aka ce sun samu matsala da Rarara, ana sa'insa. Ya tafi ƙasar waje tun nan na jin ana kallonsa hotunan 'yan Najeriya, amma da suka dawo Idan da ana so a yi adalci, sai a yi hotunan 'yan Najeriya, wayan yaran da aka dawo da su, ana cewa a sako mana yara, to an sako, sai a yi hoton a sake cewa muna godewa Tinubu da Nuhu Ribadu da sojojinmu da suka yi ƙoƙari akan harkar tsaro aka samu wannan tsaron. Muna godewa Matawalle, muna godewa Christopher Musa.
To ai an ga Cewar kamar akwai ɗaruruwa a hannu da ba a gama cetowa ba. Aka ga kenan kamata yi a gama
Yanzu idan ka ba soja da shugabannin sojoji da mai girma shugaban ƙasa ƙwarin gwiwa ya yi wani abu, ba sai ka ci gaba da ƙarfafa gwiwa da ninka kuma ya ci gaba da yi ba. Na ce ai ina so ne in faɗa sharrin ake yaɗawa, amma an samu biyan buƙatar daga an yi shi a headline an gama. Ba za ka samu wanda zai ɗauki wayannan 'yan makarantar ya riƙa rubuta sunansa ana yawo da shi ana talla ba. Ka kyala ɗan Najeriya, wannan haka demokuraɗiyya take. Idan zaɓe ya zo, kai ka ɗauka gari ne zai fashe, amma dai a ƙarshe za a je a dangwala kuma a ce Tinubu kashin a nan Kano, kuma a ce Abba Gida Gida ya ci zaɓe, shikenan.
Amma kyakkyawan zaton nan da kuke da shi, wasu suke fassara shi kamar shiri ne, tunda ana ganin shugaban dama ya iya manuba ta siyasa, kamar kun riga kun yi kulle-kullen ku, ko an so ko an ki.
Haka.
Tunda ana ƙasar 'yan hamayya da dole sai kun kai labari.
Haka mutane suke faɗa. Ai ta gwamnati idan baka samu ba, to dole ka ce kai makudi ake ma, murɗiya za a yi. Su ma mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ai sun yi a baya. Lokacin Goodluck aka zo aka zanga-zanga, aka kawo Buhari, aka ce gashi. Kaga a lokacin suna adawa, ba wani laifi ba ne sabo. Kai ma wayanda suke yan adawa su haɗa kan za su iya inda gaske suke, kuma Najeriya ce a gaban su, sai zo su tunkara a zo a ci zaɓen, sun ci a ba su. Daga nan zuwa sai su yi abin da za a yi. To wani ma idan suna kan mulkin za a ce mu ne muka koma a da, za mu ce magudi za su yi. Ka rabu da ɗan ada, ka rabu da wannan harkar mulkin Najeriya. Haka ta gada, haka za ta ci gaba. Ko ba za mu daina neman mulki ba, ko ba za a daina yi ba, domin idan baka shiga kayi ba, ba za ka samu damar da za ka taimaka al'umma ba. Ko ba duka ne aka haɗa aka zama ɗaya ba, za ka samu masu yi, za ka samu masu kishi, za ka samu waɗanda suke son taimakawa al'umma. Wannan ana yi.
To yanzu wannan kuduri da kuka ɗauka na tallata gwamnatin, ta ina za ku fara?
To ai tuni ma dama ai muna yi. Mai girma shugaban ƙasa, kafin ma mu yi, kafin mu san zai ba mu matsayi, nake tallan Tinubu. Tun lokacin ana cewa an sa kuɗin man fetur. Muka riƙa wayar da kan al'umma muna cewa wannan abin zai zama alkhairi, domin cire tallafin kuma an samu makudan kuɗi. Kuma shi ma ba Tinubu ne yi ba. Janar Muhammadu Buhari ne ya ce tenuwarsa ta ƙarshe ce an cire subsidy, ba zai sa ba domin ba a sa kuɗin a budget ba. Tinubu kuma da ya zo ya ce ya aiwatar, ya yarda, tun da baya budget ya tafi. Aka yi ta faɗa man fetur kaza ya koma kaza, kamar gari zai tashi. Amma manta yanzu an yi shiru, kuma duk sanda To ai Ba zancen sabawa, magana ce kawai ta dama a zuga mutane, a tunzura talaka, wai a nuna kiyayya a gare ka.
To ai dan Najeriya ya saba wai da dukan yanzu.
Domin idan ka duba ai yanzu Ai ba za ka hana shi kuka ba, ya kuka, amma dai mu mun san cewa muna tare da su ko muna son mu taimaka musu.
Yanzu ɗan Najeriya bai da hujjar yin kuka akan wannan.
Yanzu idan Dangote ya rage man fetur, ba wanda zaka je ya saka an yayata shi a ce an rage man fetur. Amma daga inda Dangote ya ƙara ko NNPC ta ƙara, sai ka ji breaking news, an ƙara kuɗin man fetur, mutane sun yi ga kaza. Amma idan an rage ba mai faɗa, sai a shiru. To ina so in tabbatar maka Rano, mu a shirye muke, ko muna addu'a, ko mun yarda cewa Allah ya kawo zaman lafiya, mun yarda ko muna so dukkanin wanda zai zama alkhairi a gare mu, muna fata ko muna addu'a, kuma zuciyarmu mai kyau ce. Kashin ba zai so a kashe ɗan arewa ba, ba zai so a kashe ɗan Maiduguri ba, Tinubu ba zai so a kashe ɗan kudu ba. Kowa ina kishin nasa. Kuma ka zo ka ɗauko harkar tsaron ɗan arewa musulmi Nuhu Ribadu, kaga shi ma a ciki yake. Haka za ka ɗauko jarumi Matawalle, shi ma defense minister ne, ɗan arewa. Aka sake ɗauko wannan Christopher Musa, shi ma ɗan arewa. Dukkanin wani abu na tsaro aka ɗauko aka ba mutanenmu, to mutanen da su za a haɗa baki a cuci al'ummar Najeriya ko a ce an gaza.
Ai an ga irin haka a baya, tunda gwamnatin Buhari ma wannan irin gatan duk ta yi wa
To ai shi ne ai Shi na faɗa, duk abin da ran da Tinubu ya tafi ya gama shekara 8 ɗinsa, idan ya zo cewa za a yi gara gwamnatin Tinubu, gara ta fi ta baya.
amma naɗa ba su amfana wa. A yanzu gwamnatin da za a yi.
Ai haka ake, ai da ina cewa da kai haka waɗansu suke. Buhari ya tafi sai a ce gara Buhari, Tinubu ya tafi sai a ce gara Tinubu, wanda ya zo ya tafi sai a ce gara. Haka muke tsarawa kanmu.
Eh, amma ba dan saboda shugabannin suna lalata ƙasar yadda suka same ta ba.
To ai Lalata ƙasa, kamar inda ka faɗa, idan ka ɗauko wai Ya da me ake lalatawar? Yanzu misali zan baka ɗan ƙanƙane. Duk abin da za ka yi, kullum aka yi magana sai a zagi ɗan siyasa, ɗan siyasa ɓarawo, ɗan siyasa kaza. To mu shekaran mu 41 muna wannan mu'amala. Ka san ku duk inda ka kai da neman ilimi da duk abin da kake nema, ka shekara 41 kana da kulli a kansa, kuma ka fara tun daga karamar hukuma, kai ce ma haso uku, kai kwamishina a jihar Kano haso uku, duk wani kulli kayi, ka zo gwamnatin tarayya, to ba abin da baka sani ba. A ce kai da kai wannan mukaman, ka san inda kake da mu'amala, wani abun baka da yadda za a yi, tilasta ma ake. Daga ran da aka zaɓe ka ko aka naɗa ka, albashinka 400,000, amma idan ka je ofis za ka tari ka ga mutane sun zo maka da buƙata ta miliyan 10. Ina za ka samu miliyan 10? Kuma duk ran da kai wannan buƙatar, kai wa wannan gobe, kai majibi, ka sake yi shekare, ran da baka yi ba kuma wannan mutumin sai kama gaba da kai. A ƙarshen ƙarshe duk haka muke karewa. Kuma a ƙa'ida da ba a cire aƙida wanda ake cewa ideology na siyasar ba, aƙida lokacin Malami Kano, Allah ji kansa, akwai aƙida. Abin da yake faɗa shine, har yanzu ma abin da ya faɗa a jihar Kano mutane ina nan a zuciyarsu, yace ya soke kuɗin haraji ya jangali. Wani abu ne da ake zuwa a shanu a biya haraji da mutane a yi musu haraji a ce su biya. To wannan harajin da shi yake wa ƙasa aiki, sai Malamin Kano ya ce shi idan ya zama shugaban ƙasa zai soke wannan harajin da jangali. Aka yi ta ihu, PRP ta ƙarfi. To kaga aƙida ce irin tasa da ideology irin nasa. Yanzu duk babu. Har yanzu in ka zo a Kano da wahala ka ga ba mu da kuɗin harajin mu da muke da shi ba zai iya biyan albashi kuma ya ɗauki nauyin gwamnan jihar Kano. Kwalle Lagos da suka ci gaba da kuma tsare-tsaren da shi mai girma Tinubu ya kawo yana gwamna, yanzu za su iya riƙe jihar su. Ƙananan hukumomi kirkiro wajen guda 37. Obasanjo ya hana shi kuɗi, amma ya riƙe waɗannan ƙananan hukumomin, har yanzu suna nan suna aiki saboda ya fito da tsare-tsare na haraji. Kwanan nan ba wata 5 7 baya aka yi magana inda za a inganta haraji don a samu kuɗin da za a yi wa al'umma aiki. Abu ya ƙaru, aka yi ta bala'i, aka yi ta shari, ai wannan haraji keke ma MTN, to ba babban haraji ba ne. Yanzu da talakan Najeriya wanda yake cin ƙosai ɗan uwana a ƙauye da kunun daddawa da gyaɗa, wannan wayar da ka kafa min nake bayani a kanta ana kallo, kuɗin datar da kake biya da kuɗin MTN da kake biya, da ka san in adadin kuɗin da kake biya a ajihunka, in an ce ka yi ba za ka yi ba. Amma tunda so kake ga duniya kai wani postin ɗin shari, wani ina alkhairi, wani abin da ya ga dama, amma baya faɗan cewar MTN ko wata kamfani ya ja kuɗinsa, ya manta ina kashe wannan kuɗin. Kuma wani ma an ce ba na ce ba ne ba zai bayar ba, wata sai ya je kuma ya sai data ya zuba yi ne yana kallo, yana dandangwala, yana kalla kallon abin da yake faruwa. Ka kyala ɗan adam ba iya masa, kamar yadda Sardauna ya faɗa, mulki ba a gamawa, ba a iya ma, kuma ba a yaba ma. Haka tsarin yake. Saboda haka Tinubu zai ci zaɓe.
Tinubu zai ci zaɓe.
A ƙwarai kuwa, 12 ranar Allah yadda za ka ji ana
Su waɗanda suke hamayya da suke ta hankoro.
Tinubu, na
Su masu hamayya da suke ta hankoro.
To na zuwa me ba su yi ba? Suwa yan hamayyar? Idan ka ɗauki Atiku Idan ka Shi idan ka ɗauki Atiku, me bai samu ba lokacin da suka yi mulki na Obasanjo?
Ga Obi da Kwankwaso da Atiku da Amaechi.
Ai duk ba abin da bai yi ba. Kuma ya yi takarar nan, ya kuma ya yi, ya kuma ya yi, kuma duk ba jam'iyyar da duk abin da ake a ciki yake, duk mutanensa ne. Idan ka ɗauko Peter Obi da Kwankwaso, ba na son ma ni maganar kai ta maimaita Peter Obi da Kwankwaso, domin wannan daga tikiti ce da gangan.
Au, Peter Obi Kwankwaso.
A ƙwarai kuwa.
To.
Eh, ɗaya dai zai ɗaya yana yaudarar ɗaya, kuma za ta fito.
A cikin su?
A ƙwarai kuwa.
Waye yake yaudare?
Ɗaya yana yi da gaske, kuma ɗaya ba da gaske yake ba.
To waye a cikin su bai yi da gasken waye?
Sai ka bincika a cikin mutum biyun, amma dai ni inda na buga lissafi na, na buga tauraro, na ce wa'annan ɗaya ƙarya, ɗaya ina yaudarar ɗaya wallahi. Kuma za ta fito.
Ku a gurin kuma ba yan hamayya ne masu ba sa muku
A ba na sa ba na sa su a layi a matsayin Tinubu. Babu.
To ka yadda Atikun shine zai iya baku ruwa ke?
Yana ɗaya daga cikin shi da gaske yake, domin nema yake.
To yanzu wannan damar da yake da ita ta yadda ake ta yin rijista da ADC ɗin nan a ƙasa bai baku?
To ai sai an zo zaɓe tukuna za a gane da gaske ko da gangan. Abin da za a yi zaɓe?
Eh, shi wa wai?
Tamu kai dai sai ai ba ma maganar ta. Ina kana tambaya ta ne yan hamayya, na ce ina suke. Kai magana NDC ne, ce wannan da gangan suke.
To tasirin Atikun
Atiku shi kuma wannan ya yi mataimakin shugaban ƙasa, an san shi, amma Sai ka duba calculation ɗin, a ina zai iya kawo, wa zai kawo a arewa, wa zai kawo a kudu, wa zai kawo a ɓangaren Inyamurai.
Kuma shi aka fi kyautata zaton cewa
To wannan ai dama tun da calculation ce kuma da yanayi da talla lokacin i za mu gani ai. Faɗa muke da wani wa wanda muke tallata namu muke yi, tallan Tinubu muke yi. Wanda kuma zai na Atiku yayi, wanda zai na Peter Obi, wanda zai yayi, kowa da abin da fishe shi ya ɗauka i tallansa. Amma mun san a ƙarshe Tinubu zai ci zaɓe, kuma in suna da buƙata zai jawo su ya shigo da su gwamnati a yi mu'amala a taimaki Najeriya.
Tun da dama duk ya iya haɗe 'yan hamayya ko?
To ai haka ya kamata.
Au, haka ya kamata.
Idan ka zama aka gama zaɓe ka kada abokin hamayya, kirawo shi don a gina Najeriya, ba faɗa. Wannan shine abin da yake akwai.
Amma ɗabbaka siyasar jam'iyya guda aka ce yana yi ai.
To Haka ake faɗa, amma yanzu ai ka faɗi yan adawa ga su, ga NDC kana faɗa, ga ita ta kana faɗa kuma da wayansu da yawa.
One party system. Kun matsa musu da kyasa-kyasai na kotu da an ce kuna ji.
Wannan ai demokaradiyya kenan. Shi ma ya kai ƙara don Najeriya ba wanda ya kai shi iya ƙara, kuma duk inda ya je yana nasara.
Sai aka ce yanzu kuma ya hana 'yan hamayyar ruwan gaban hantsi.
Wannan ba haka take ba. Mu ai kaga garau muke, tallan Tinubu muke. Ko
Ai dama ku tun da ku ne masu gwamnati.
To ai shi ne, kuma an baka matsayi, an baka mukami, ba za ka fito kai talla ba. Shi yasa muka haɗa wannan ƙungiya a ƙarƙashin Sanata Bashir Lado, wanda tsohon sanata ne kuma ya yi gogagge ne. Ko yanzu in ka tafi sai ka ce gadan Lado. Akwai aikin da ya kawo lokacin Goodluck Ebele Jonathan ɗaya wanda za ka iya gani da ka je hanyar unguwa ku za ce ga gadan Lado. To shi aka ba shugabanci, kuma yanzu shine mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar majalisa a Senate. To da shi muka haɗa wa'annan ƙungiyar, muna da yawa, mun ƙaddamar da su da sunannakin su. Za mu ci gaba da tallafawa da kuma yaƙi na cewa Tinubun Allah ya ci zaɓe. Kuma nan Kano da gwamna da mataimakinsa Murtala Sule Garo da kuma sanatocin masu albarka guda uku, Malam Ibrahim Shekarau, DSP Barau Jibrin da kuma Kawu Sumaila, Allah ya tabbatar musu. Sannan a Rep akwai chairman na appropriation Abba Bichi da 23 'yan majalisar tarayya da na jiha guda 40, duk mu ne musu fatan alkhairi. Jam'iyyar APC za ta ci zaɓe a jihar Kano in Allah ya yarda, kuma za mu yi yaƙin, za a fito su faɗa mu faɗa.
To kun Kun tanadi hulunan kwanan da aka ce za ku tanada an za ku shiga cikin jama'a?
A kawo hujja mu kawo hujja. To wanda kake ganin zai tanaji huluna, to a kai a faɗa da wa kake faɗa har za ka tanaji
A'a, talakawan da yanzu kuka hana rawar gaban hantsi su ji daɗin rayuwa.
A talaka na ai Talaka na Tinubu ne, na Abba ne, ai na faɗa.
Kai da kanka fa ka ce ka yadda ana yin kuka.
Ah, to ka taɓa zama ya za ka ce 100 bisa 100 wani ba zai ba.
To shine sai aka ce akwai guraren da sai kun sa hula kwano in ma za ku shiga.
To wannan kuma lokacin da yi. Ai ba abin da ba faɗa ba a baya, kuma aka yi zaɓen aka ci. Wannan ma idan an faɗa ya yi daidai. Inda aka ce za su hular kwanan, tunda kai ne mai magana da yawunsu, sai mu ki zuwa gurin, mu je wani gurin. Domin ai dama zuwa ake ka ci zaɓe ka samu 90% ko ka samu 80%, ba sai ka ce 100% ba. Inda ka faɗa ka ce ga guri can ka je za a neme ka, sai ka sa hular kwano za ka je ka ajefe ka. To sai ka yanke gurin, sai ka aika masu ba su haƙuri har su gane.
To kenan da za ku tsallake gurin da kuka sa akwai barazana.
Ah, to ai kamar ai Allah ne ya faɗa, idan ka ga guri ana wani abu mara daɗi ba za ka je ba. To wannan shine, sai ka tafi gurin da ake son ka, ai tsalle, ai tafi, ai Yarabanci, ai Hausa, ai Fulatanci. Sai ka zo kuma ka kirawo, ka gaya wa al'umma a je a yi zaɓe. Gari ya waye, a ci abinci, a zo a dangwala ƙuri'a a ga Tinubu. Bayan sati 2 ka ga Abba. Bayan sati 2 ka ga Abba, ka ga 'yan majalisa jiha gaba ɗaya. Nan kuma duka ga sanatoci da RF. Dama sanatocin gogaggu ne, fitattu ne, sun yi sun kuma sun yi. Ba wanda bai ba. Kawu Sumaila yayi, zai koma in Allah ya yarda. Da ya zuwi Barau dama yayi so biyu ko so uku, zai koma. Nan kuma Malam Ibrahim Shekarau shi ma yayi so ɗaya, zai sake koma. To me matsalar ka?
To mu dawo siyasar jihar Kano.
Ta.
Wani kulumboto kuka yi wa jam'iyyar NDC Kwankwasiya ne? An ga a baya-bayan nan kuna neman ku ƙwace mata waɗanda suka zama tsofaffin sanatoci da sanata mai ci, sanatan Kano ta tsakiya Rufa'i Sani Hanga, can a Kano ta kudu ga tsohon sanata Kabiru Ga.
To na farko a jihar Kano, kamar inda ka faɗa, kullum abin da na faɗa bayan an gama zaɓe, an gama shari'a, kafin dawowa mai girma gwamna Abba da 'yan tawagarsa baki ɗaya, abin da nake faɗa, ka jira tukuna, ba a san da wanda za a yi ba, kada ka matsa. Kuma na daɗa faɗa na ce har yanzu zancen nan da muke da kai da fira a yau, akwai gaɓar da za ka daɗa sanin suwaye za ka yi mu'amalar da su. A ba a hankali, sai an kai September 31 ga wata Oktoba kenan, satin farko INEC za ta fito da list na ƙarshe, sannan ne za ka san waye ma ɗan takararka. To idan ka san ɗan takararka na jam'iyyun da kake faɗa yanzu a baya da wanda baka faɗa ba, da tamu ita kuma wadda take mai mulki kuma wadda take da al'umma, wadda za ta ci zaɓe. Aka gama, mu mun gama namu. To idan ka jira, to kaga ka san wanda za ka fito ma kai yaƙin da shi kashi 80 cikin 100. 20 ba za ka sani ba har zaɓe, saboda akwai 'yan antifati. Wani sai ka je ma ran da ake raba kuɗi tare da kai ya gudu ya dawo ya tafi can gurin. Wani kuma a gurin su zai zauna har ƙarshe ran zaɓe, shi ma ya gudu ya dawo gurin mu. To haka za a yi, sai ka ji an ce ɗirim Abba ya ci zaɓe, da shi da mataimakinsa Murtala Sule Garo, 'yan majalisa duk gaba ɗaya sun ci zaɓen su. Wannan ba mu da wata matsala, ba mu da wani kulumboto.
Wai me yasa kuke da wannan?
Kuma shi Rufai Sani an ga tun lokacin da ya faɗa ice ya fito ina yaƙi an kaza an kaza, baya tare da Abba, ya riƙa yaƙi. A lokacin da aka yan jarida suka tambayan, ah, me zan ce? Sai na ce ba abin da zan ce, ai namu ne zai dawo. Kuma na gode Allah, wata 3 da wannan abun ko biyu.
Daman ka faɗi cewar
A ƙwarai kuwa na faɗa. Na ji daɗi kuma sai gashi Kabiru Gai kuma wannan dama babanmu ne, yanzu ya zama kaka. Ana zuwa ma gurinsa sai ce, a chairman na jami'a, ai na dawo. Wannan kuma kaga menene? So saura ma za su iya biyowa, wasu kuma za su ban mu. Haka dama tsari.
Wanne tayi ake musu? Wanne tayi ne mai tsoka wannan da ya ja ra'ayinsu?
To shugaban jam'iyyar da ya je shi zai faɗa ko gwamna. Tunda su ne manya.
Ai ana zargin Kaya ake ajiye musu masu nauyi.
To ai dama wannan ai sha faɗa. Shi ma kansa gwamnan da ya dawo ya ce ai ci aka kuɗi aka bashi biliyoyi. Duk abin da aka yi sai an yi ma yarfa, an ce kaza ka yi, kaza ka yi, kaza. To ba za ka ɗan adam faɗa albarkacin bakinsa ba. Sun kyauta. Wani ma idan na dawo ka bani kayan mai laifi laifi ne? Sai in ci gaba da rabawa mutane, saura kuma an ajiye.
A karɓi kaya a raba jama'a.
To dama ba na jama'an ba ne?
To amma a lokacin zaɓe kuma fa, in suka ƙi zaɓa ku, kaga sun yi.
Ai ba za su faɗa bai, kai kake cewa ba za a yi zaɓe ba, wannan zaɓe ai an gama. Ai in ka tsaya ka buga lissafin ka, kai ka san dama Tinubu ba mai kada shi da yadda Allah.
A alƙalman zahiri.
Kwarai kuwa, haka nan in ka zo Kano, Abba bai da abokin bugawa. Lafiya lau zai ci zaɓensa. Sai kawai ka gana daga hannu ana.
Me yasa amma kake zargin cewar shi Kwankwaso Tinubu yake wa aiki ta ƙarƙashin?
A ba zargi ba ne wannan, ai ni na sani.
To hujja ta zahiri kana da ita?
To ba na sha faɗa ba ko a baya na ce mu ke aiki kuma ta tabbata, wannan ma za ta tabbata. Ai na san Kwankwaso idan da gaske yake zai fito ka je ina yaƙi ina bambami. Amma kaga yayi ka ce kai fira da shi ya soki Tinubun zai iya.
A gashi ko bayan an yi da shi ya faɗi matsalar gwamnati da gazawar gwamnatin kwanan nan ma ya faɗi matsalar tsaron da aka
Na me ce? Kai kaka da Allah wannan da Allah da Allah wannan duk da wasa yake yi. Me ya faɗa matsalar tsaro? Shi ba ka manta lokacin Obasanjo mai nasa aka bayar na tsaro ya kawo tsaron a Najeriya? Alhaji, duka manta da wannan abubuwan, fira ce kuma da coge irin namu na 'yan siyasa, amma daidai ne, shi ya san zancen da nake yi kuma ya san da gaske aikinsa yake, kuma ban da matsala da shi. Ko ka ganna yaƙi da shi yanzu?
Shi Kwankwason?
A babu.
Na'am.
To ka zo kai rigima dan uwanka wanda ka san naka ne, wanda in aka bar lokaci kawai zai buga waya can ya ce, "Ah, hello Bisi Akande, where are you? I want to speak with president." "Ah, my brother, my friend." Aka Tinubu yake cewa ta hannun Bisi Akande.
A gaban ka sun yi wayar ke.
Sai kai kuma yanzu na ɗauko ta na sa ma ga ta duniya tana ji.
Ikon Allah.
"My friend, how are you?" Say, "Good. So you are doing your work."
Karfa su ce yarfa kake musu irin na siyasa, honorable.
Ai shi ma yayi wa wani in dan mazu ne laifi. Eh, da ka ce na yarfa, zan ce kai ma ka yi wa wani. Babu ne mai matsala ba. Amma dai Kwankwaso shi kokewa aiki, kuma wanda bai gane ba zai gane.
To amma a ɓangaren cikin jam'iyyar ku ta APC, ana ganin cewar gwamna Abba ya wofantar da ku fa, musamman tsohuwar jam'iyyar.
Na'am. Wallahi ba wanda Wato ni ai na faɗa ko jiya da aka yi fira da ni na faɗa. Na ce in kana so idan aka haɗi da wanda aka zo aka kana so ka burge Abba, to tafi lokacin gaman ɗin ka je kai tsari ka ciwo zaɓen ka. In ka isa, kai isasshe ne, je ka yaƙi ka ci zaɓe, Abba zai neme ka. Amma idan ka zo social media kana rigima, kana ana shan wahala, ana shan wahala, a to yaushe aka haɗu? Ko mukami aka ɗauka aka baka na kwamishina, kwana nawa za ka yi? Wata 7 ne, ba abin da za ka yi in an fara kamfen. Sai dai ka saka a CV ɗinka a ce tsohon kwamishina ko kuma ya taɓa kwamishina lokacin wani. Wanda zai koma in an ci zaɓe ya koma, wanda ba zai koma ba ya koma. An dai bashi yayi, ya shiga suna, ya shiga kundin tarihi. In ka je ma'aikata za ka tarar da sunansa. Ita kenan. Saboda haka wannan abu, wannan laifi Abba yayi, ya tsara abin da ya gama tsara, mu zo mu yi yaƙin domin ai zaɓen za
Ko dai wata ku yan gaban goshi, tunda ku ana ganin kun fita da fita ku, shi isa ba ku ganin laifin.
Sam ba haka ba ne, ai ba haka ba ne. Ai ko lokacin da muka zo daga baya, ai na dawo wajen mai girma gwamna kafin kuma a yi zaɓe.
Da na zo kuma ban burge na yi cari ba, sai na tafi ne rigima, kuma Allah ya bani sa'a na ci zaɓe na duka a ƙaramar hukumar ta Madobi. Ba ni kaɗai ba ne, da al'umma. Ban taɓa buga ƙirji na ce ni kaɗai nake yi ba. Kuma tsarin siyasa, duk mukamin da Allah ya baka da girman da Allah ya baka, ko shugaban ƙasa, ranar zaɓe dai akwatin sa zai je yi zaɓe, da kanan zai dai kawai yi waya ya ji me ya faru a wajen masoya da wakilai da abin da aka yi musu. To kaga zan tafi kuma zan je guri na kuma zan ciwo zaɓen, kuma zan yi ƙoƙari in tabbatar cewa kuma sauran ma wanda ake mu'amala su yi zaɓen kuma a ci zaɓen. Shikenan, magana ta ƙare. Da za ka yi faɗa?
To misali, banda ku jagorori, ragowar mabiya a cikin jam'iyyar da suke tada kayar baya cewar ba a sallame su ba. An zo an haɗu da su, gashi suna ana ikirarin da gwamnati. Amma sai suke kwammace gara ma a ce gwamnan bai shigo ba, a baya sun fi walati.
To abin da zan gaya musu, yi haƙuri. In Allah iya da 'yan watanni ne, idan a gama zaɓe aka ci zaɓe za a yi To ai yanzu me kake so a yi korafi tun To ai yana yi.
Har sai an yi zaɓe kafin ma su samu. A yanzu ba za a jika musu makoshi ba?
Yanzu kwanan nan ba kiran mutane yi ba, 'yan akwati aka ba su filaye, mafi ƙarancin filin 800,000 ko bakwai ko miliyan 1. Kuma an ba sama da mutum 1,000 da wani abu, ya ba SSA, SSR ne, waye, duk wanda suke taimaka masa.
Ana ganin sama da mutum miliyan, a ce mutum 1,000 kawai za a
To ai dama ci akai kowa zai samu, ko ci akai duk gaba ɗaya kuɗin Kano in ka ɗauko su ka raba za kowa zai samu? Ko wani ba zai samu ba. Amma so ake yi din a yi, idan anewa wannan kai ma ka san gobe zai zo gurinka.
To kun shirya waɗanda idan ba su samu makoma ba za su yi muku antifati?
To wannan ba za ka hana ba, ai su ne nake gaya ma kashi 20 ko 10, akwai su a gurinmu, akwai su a gurinsu. So amma tunda kana da kashi 80, sai ka jajirce akan kashi 80 ka ci zaɓe.
Ku kuna jin kuna da kashi 80?
A sama da hakan Allah ya yarda. Amma dai kar kai ƙarya ka ce kai kaɗai ne. Amma dai muna kyauta zaton kashi 80 cikin 100 Tinubu, Abba.
To lokacin mai kusa karewa, menene muhimmin saƙon?
Saƙona ga al'ummar jihar Kano, a daɗa yin haƙuri mu jira wata 2 kacal a tabbatar da 'yan takara baki ɗaya, kuma a duba a ga inda mai girma shugaban ƙasa yake yin aiki ba dare ba rana arewa da Najeriya baki ɗaya, a yi ma addu'a. Domin idan ka ci gaba da yi wa shugaba addu'a sai ba adalci, in ka ci gaba da la'antarsa sai kuma ka zo kai ta shan wuya kai kadai. To muna yi wa Tinubu da Kashin Shatima addu'a, muna yi wa gwamnan Kano addu'a da shi da dukkanin ma wanda ya ɗauka aiki, Allah ya taimake su kuma Allah ya ba su sa'a, Allah ya ba su ikon ƙarawa akan adalcin da suke yi. Shine abin da za mu faɗa. Su kuma mabiya a yi haƙuri a jajirce, nan da wata 4, 5 a fito a zaɓi Tinubu, a zaɓi Abba, a zaɓi dukkanin sauran mukamai. Sai ka fito gidan rediyo, idan ba a yi ma ba kai gori. Ni ma idan na je na yaƙi na ci zaɓe, in ba a yi mun ba sai in fito in ce an mun ba daidai ba.
Yanzu dai bai kamata a yi gori ba.
Amma kaga ba wanda zan wa gori yanzu.
A yanzu bai kamata a yi gori ba.
Babu, sai dai ka yi haƙuri a ci zaɓen. To mu nema fatan alkhairi, kuma za mu bibiya, kuma ya yi duk abin da ya yi, ya ɗauki an yi zaɓe tun daga ƙaramar hukuma, local government, jiha, an zaɓi shugaban jam'iyya, yana aiki Haruna Dogo Haruna ba dare ba rana, kowace local government yana haɗa kan 'yan jam'iyya, kuma yana gaya musu cewa in Allah iya dan an ci zaɓe akwai muhimman abubuwa suna zuwa. To duk abin da kake yi kai kana iya bakin ƙoƙarinka, wani ma ca yake aikin banza yake. Akwai mutanen da za su riƙa fitowa ma a kafa yaɗa labarai su ce a ai na ci zaɓe zan maganin wani. To mu duk ba mu da wannan ra'ayin, domin kai maganin wani sai Allah. Kuma in zaka saka a zuciyarka sai ka wulaƙanta wani ko sai ka takura wani, to sai kai ma kuma baka sani ba kana yi, sai kuma ka shiga wani halin na daban. Kai iyayenka mutum ita sukanka ina kinka, in ka ci zaɓen kuma maimakon ka ce bari ka lalata shi ko ka wulaƙanta shi ko ka kore shi, to sai ka zo kuma sai ka tallafo shi, sai ka taho da shi, sai kai ma alkhairi, sai kunya ta kama shi, zo ya ce da ya sani da bai ba wani abin kirki ne, mutumin kirki ne. To sai ka zauna lafiya. To mu guji ƙudurar sai an wulaƙanta wani ko sai an kada wani ko wani ya yi mana laifi. Duk wani laifi a ajiye shi gefe guda, a fito a zaɓi jam'iyyar APC. Kuma in Allah ya yarda duk wani abu da aka yi, in an yi kuskuren an gani an ji, in an ci zaɓen za a gyara daga sama har ƙasa in Allah ya yarda. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To Allah ya tabbatar da abin da ya fi alkhairi.
Amin.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda wannan shiri ya kasance tare da bakonmu Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, jigo a siyasar arewacin Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar APC da ke mulkin ƙasa. Mun gode ƙwarai da gaske, Honorable, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.